Ka koyi iqama wurin yin sallah. Don haka ya kamata cewa mu kiyaye. Abu na ƙarshe da zan yi mana ishara shine halin da ƙasar nan take ciki. Kuna ganin irin yadda bayin Allah suke ta addu'a, ya Allah ka kawo mana zaman lafiya wannan ƙasa. Duk wanda ka ƙoƙarin ya kawo ma wannan ƙasa matsala ko wani iri na, ya Allah ka yi mana magani ne. Mutanen arewa suna cikin wani hali. Ku diba yadda su shugabanni abin da ya dame su shine abin da ya shafi mulkin su. Don haka kun ga sai su tara malamai da sarakuna. Yanzu duk mutanen da ake kashewa arewa ba shi ya dame su ba. Kun san abin da ya dame su? Sukar da aka yi musu social media. Don haka sai a ɗauki sarakuna haya, su ko malamai sai a ɗauko su, ku zo ku kira cewa ana kira ga gwamnati ta yi tsaye a ɗauki mataki game da social media. Don Allah, aikin hankali na lokacin da aka kashe mutane ka dawo mana magana social media? Social media ɗin, kun san dalili? Su manya social media aka suka su. Don haka ya za a yi gwamnati, kamata ya mu ji wallahi da sarakuna da malamai da 'yan siyasa su haɗu cewa wai ni a hujjar gwamnatin tarayya da ba ta yin tsaye a yaƙi su Bello Turji, ni a hujja da an kabar su da makamansu. Amma ba wannan yadda mu an ɗauko mana wasu abubuwa daban waɗanda ba su ya kamata mu damu da su ba. Abin da ya kamata mu damu da su cewa wai wani hali muke a wannan ƙasa. Duk da wannan abin da kun ga an ɗauko na magana cewa juyin mulki, duk wani abu na ƙarƙashin ƙasa, yaudara ta su waɗanda ka sun a yi sulhu. Akwai wasu da suka ganin sun kawo musu matsala, sun yi tsaye, su ma ba su yarda da sulhu ba. Don haka sai a hito da abubuwan da za su ɗauki hankalin mutane. Don Allah, aikin hankali na tun yaushe aka kashe mutane arewa an kasa ɗaukar mataki, amma shugaban ƙasa na jin an ce wasu sojoji na yankurin juyin mulki. Don Allah, kun ga ya garan bawul ko bai yi ba? Ya nuna mulki ne ya himo mutane ko bai nuna ba? To kun ga irin wannan ya kamata a ce mun samu sarakuna waɗanda ka karɓa sunan sarakuna ba sarau ba. Don wallahi wasu sarakuna ba addinin musulunci suka wakilta ba, ba al'umma arewa suka wakilta ba, don ba mu jin bakunan su. Sannan talqini yan siyasa kai musu. Shi yasa kun ga duk inda kun ga an zauna, ku diba za ku ga muna hukan yan siyasa da su aka zaman, su ka raɗa ma malaman, su ka raɗa kuma abin kunya. Ku diba duk da taron da an kai Kaduna, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Dan bid'a ya fito yana cewa 250,000 50 an ka basuwa. Wallahi na yi imani da Allah, cikin mallaman nan akwai wanda ya fi ƙarfin miliyan 100. Amma wai 'yan siyasa sun yaudare shi, sun kawo shi wai a yi kira ga gwamnati, mutanen nan dai a yi sulhu da su. Kuma inda za ka gano cewa an gama rusa arewa, wai wurin istidlali da hukunci, wai sai wani malami ya ce wai saboda manzon Allah ai gashi sulhun Hudaybiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sulhun akwai cutarwa. Wai ni as-saƙon da yake sun da basuwa, wai su Bello Turji da Ado Aleru da su Dogo Gide da an riƙe da manyan makamai hannunsu, wai ayi hankuri haka nan mu ci gaba da zama da su, a bar su da makamansu. Don Allah, wannan zalunci ne ko ba zalunci ba? To ya Allah, muna roƙonka, duk wani basarake wanda ka ƙoƙarin sai ya karme ma wannan harka gindi, muna roƙon Allah ka warware sarauta ce, muna roƙon Allah ka warware rawani ne. Ya Allah, duk wani malami da za a haɗa kai da shi don a zalunci mutanen arewa, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, duk malamin da bai sani ba yaudara ce an kai, Allah ka sa ya gane. Ya Allah, duk wani makiri da annan ƙarƙashin ƙasa yana kulle kulle don ya ga ya kawo ma al'umma matsala, ya Allah ka yi magani ne. Ya Allah, kulle kullen da suka yi, Allah ka walwale. Ya Allah, duk makircin da suka kulla, Allah ka walwale shi. Wannan makaranta masu kulla mata makirci na cikin gida da na cikin waje na waje, Allah ka yi musu wada aka wa tarmani in za a kashe shi. Ya Allah, ka yi musu wada aka wa tarmani in za a kashe shi. Ya Allah, wasu manya daga ganin kashin su yayi kwari, suna ganin yanzu baka iya yi musu komi, ya Allah kai ka karewa, Allah ka kare su in ba su shiriwa. Ya Allah, ka kare su in ba su shiriwa. Ya Allah, in suna shiriwa, Allah ka shiryar da su. Abinda fa zai ba ku mamaki, suna nan suna biya duk wani wanda ake ganin dan gwagwarmaya na, suna nan suna amfani da wasu gurɓataccen jami'an tsaro. Don Allah, babu abin wai jami'in tsaro na iya kamo ne basu Bello Turji. Suna nan suna bi duk wani dan gwagwarmaya da suke ganin yana magana, inda yana sukan mulkin su ko yana suka siyasa su, sai su sa a kamo shi. Yadda kun ka san yan siyasa sun ɗauki area boys, haka yanzu yan siyasa sun ka ɗauki yanzu jami'an tsaro. Abinda aka yi wai don Allah ba ku kallo, duk wani jami'in tsaron da bai yi adalci ba, bai yi gaskiya ba, wallahi ƙarshe ne kaskance ke karewa. Ya Allah, jami'an tsaron mu da ke aiki tsakani da Allah, Allah ka taimake su. Ya Allah, ka ba su nasara. Ya Allah, ka kawo musu nasara. Ya Allah, duk wani gurɓataccen jami'in tsaro wanda annan yan siyasa na amfani da shi dan cin mutuncin wasu, ya Allah ka kare shi. Ya Allah ka kare shi. Ya Allah ka ruguza shi. Allah ka kace kaki ne. Ya Allah ka mai sai bara bayan yayi ritaya. Ya kamata wallahi ku jami'an tsaro ku ji tsoron Allah. Ku da talakawa ka taima addu'a Allah ya taimake ku. Ku za ku komo wa yaren yan siyasa suna amfani da duk da wannan makaranta ta Malam Musa Lukuwa. Ana nan ana ta mita mita, a yi mitin gidan wanga katun banza, a yi mitin gidan wanga katun banza, a yi ana maganganu, ana taɓa manyan su a manyan mutane.
Su an manyan mutane akwai duk babban da bai girmama manzo Allah mi a ranar girma ne. Duk babban da bai iya kare mutuncin al'umma ta mi a ranar girma ne. Ya Allah, muna roƙonka, duk babban da bai yin wani abu don kawo ma wannan al'umma zaman lafiya, Allah ka kare shi. Ya Allah, ka kare shi. Ya Allah, wannan gwamnati ta Bola Tinubu, Allah ka sani cewa tana da iko na ta yaƙi 'yan ta'adda. Ya Allah, ka sa musu ƙarfin gwiwa su yi. Ya Allah, ka sa musu ƙarfin gwiwa su yi. Ya Allah, in ba su yi, Allah ka jaye muna su ka kawo muna masu yi. Ya ku al'umma, ya kamata ku sani cewa Ahlus sunna wal jama'a ba matsoraci ba ne. Don haka magana ai ma barazana da gidan yari, ai mu ba mu yadda ana suka sarakuna ba, to mu ba mu yadda sarakuna na ganin ana zalunta al'umma suna yin shiru ba. Mu ba mu yadda ai malamai kima gare. Don Allah, tsakaninku da Allah, malami in ya riƙe mutunci ne akwai abin da zai hana mai kima? Yanzu akwai abin kunya kawai malamin addini wai ya jawo dan ɗariƙa, wai da ɗan ɗariƙa za su haɗuwa, abin da za a yi shine a yi sulhu, shi a daidai, kuma cikin abin sai an haɗa magana aƙida. In ka ce mu'amala ta mi kawo, kuma wallahi wai abin kunya wai za a yaƙi ƴan ƙur'aniyun. Ƴan ƙur'aniyun mu a wurin mu mi an matsayin su? Arna. Duk wanda bai yarda da hadisin manzo Allah ba kafiri na. To wai yanzu wai za ka yaƙi ƴan ƙur'aniyun, wai sai ka ɗauko ƴan ɗariƙar da ka ba shehin nan su siffar Allah. Tsakaninku da Allah akwai bambanci tsakanin ƴan bid'ar da muke huɗa da su da masussuka? Wallahi duk gudana. In ka ji wani munafikin Ahlus sunna yana cewa suna da bambanci, wallahi ƙarya yake, wata siyasa ta yaka kariya ko wani abu yaka samu ƙarƙashin ƙasa, amma wallahi da musussuka da Ɗahiru Bauchi ba su da bambanci. Ɗan jimmana da ɗan jimmai, Ɗahiru Bauchi ya zo da cin gyaran manzon Allah. To ku ɗauki misali, har cikin Ahlus sunna akwai su. Dr. Ahmad Gumi hadisan Sahihul Buhari ya kama ɗauko yana cewa hadisan bola na. An ji Ahlus sunna da yawa sun yi taimai martani, amma yanzu da yake naira ta za a biɗa, ta ji an haɗe, mu muna son haɗin kai akai da wanda bai yarda da hadisan Buhari ba. Cewa Imamu Malik cikin bola ya jefa su, har an kama ya sai mallam baban bola, ba haka an kama ya sai ba. Ya kamata ku ji tsoron Allah, idanun yan arewa sun buɗe. Don haka abin da muka kuma wai abin kunya, wai topic za a basuwa, kuna fahimta, da Alqur'ani da sunna tare suke. Kun san abin kunya? Inda akwai gogaggin malaman da duk duniya ta yadda malamai na, wai sai an ka ɗauki topic ɗin an ka ba ɗan Ɗahiru Bauchi. Ɗan Ɗahiru Bauchi ya san sunna? Ni haka son shi faɗa ma mutane. Yanzu shi ya ma san bambancin Qur'ani da sunna, ya san sunnar Manzon Allah. Shi za ka kawo wa ka nuna ma duniya wai zai yi bayanin wai sunna da Qur'ani da sunna tare suke. Wallahi ya kamata ku ji tsoron Allah. To irin wannan na sai a ce ai manyan malamai in su ya duk malamin da ya abin da ba daidai ba, wallahi za a ce ba daidai ba. Mun yadda cewa malamai na Ahlus sunna, amma yan siyasa na so su yaudare su, kuma wallahi duk inda wani duhu yake za mu yada. Walastu binajin min maqalati da'inin walau kunta fi garin ala jabalin wa'arin wa man zal ladhi yanju minan nasi saliman walau gaba anhum baina hafiyatay an-nasr. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.